السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a ci gaban wannan suna, wato kyawawan sunaye na Allah, wa'inda idan ka roƙi Allah da wa'innan sunaye to za ka samu biyan buƙata. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da kyawawan sunaye, ku roƙe shi da wa'innan kyawawan sunaye ɗin. A baya mun kawo sunayen nan tiryan-tiryan yanda suke a jerin sunayen Allah 99. Kuma mun tsaya ne a sunan Allah na Khaliq, wato mahalicci. In ka ɗauko jerin su, huwal khaliqul bari'u. To yau za mu tashi a kan bayani a kan sirri da fa'ida na wannan suna na Allah Albari'u. Albari'u, kafin mu kawo sirrinta, tana nufi ne da cewa Allah shi ne ya halicci duk wani abu mai rai. A kaman ma'anar sunan Allah Khaliq ne. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa cikin Alƙur'ani mai girma, fatubu ila bari'ikum. Wannan na nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mahalicci, shi ya ƙagi duk wani abu mai rai, shi ne ya halicci komai da komai. Duk wani abu da ka gan shi yana raye, to Allah ne ya halicce shi. So yana daga cikin suna da ya kamata ya tasirantu a cikin zuciyar mumini, ya san cewa Allah ne ya halicce shi, saboda haka gare shi ya kamata ya kai kuka, gare shi ya kamata ya kai buƙatansa, ya roƙe shi domin samun biyan wannan buƙata. Saboda shi ya ƙage shi, shi ya fi sanin abin da yake zai amfane shi da abin da zai cutar da shi. Shi ne ya san zahirinsa, shi ne ya san baɗininsa. Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma idan ya roƙi abin, Allah ta'ala yana iya duba maslahan wannan abin ga bawa. Allah shi ne bari, shi ne mahaliccin komai da komai, shi ya ƙagi duk wani abu, shi ne mubdi, shi ne ya fara komai. Kuma dole wajibi ne ka siffanta Allah da wannan siffan, ka kuma tsarkake Allah daga dukkan wata naƙasa. A nan zan karanto mana wasu fa'idoji da malamai suka yi bayani na wato zikirin wannan suna na Bari. Kamar yadda wannan malami yake cewa, man arada an yabqa jasadahu fi qabrihi ala halihi duna an yabla falyuraddid kulli yawmin ya bari'u. Duk mutumin da yake son idan an binne shi ya zama yana son kada jikin shi ya rududdige ya ruɓe, ya zama abin nan, yana son ya zama yadda aka ajiye shi a kabarin jikin shi ya kasance a kabarin ba tare da ya lalace ba, to ya yawaita zikirin wannan suna na Allah ya bari'u. Mukan ji labarai, wasu ma sukan gani a ayan cewa yakan faru a idonsu ma su gani cewa gashi an binne mutum tsawon lokaci, shekaru da yawa, an je wajen gyaran kabarin kuma an ga ga shi yadda aka sa shi a kabari haka aka same shi. Wannan ya faffaru zahiran a wurare daban-daban har a wannan zamanin. To wanda za ka ga cewa wata sirri ce, wata falala ne, duk da cewa Allah na iya ma kowa irin wannan. To kuma in kana ra'ayin irin wannan za ka iya roƙon Allah ya maka. Shi ne ka riƙa zikirin sunan Allah ya bari'u ƙafa 213. Mun sani cewa akwai kewa a kabari, saboda akan sa ka kai kaɗai ne a bar ka kai kaɗai. To idan kana son ya zamana cewa Allah ya sanya ma wa'inda za su riƙa ɗebe ma kewa a kabari, to shi ne nan waruya man ƙala ya bari'u mi'atal marra kulli yawmi jum'ati lam yatruku Allah ta'ala wahidan fi qabrihi bar yusra lahu mu'anasa. To duk wanda yake son kar ya zama shi kaɗai, a bar shi kaɗai a kabari cikin kewa, To ya riƙa zikirin wannan suna na Allah ya bari'u a duk ranar Juma'a. Idan dai yana yin haka, to Allah ta'ala idan ya rasu, Allah ta'ala zai turo masa wato wani mai ɗauke kewa, su riƙa ɗauke masa kewa, suna taya shi hira har zuwa lokacin da za a yi tashi alƙiyama a sanya shi a cikin gidan rahama. Sai bayani na uku cewa man ƙala ya Rabbu ya Khaliqu ya Bari'u, wanda ya haɗa sunayen nan guda uku, ya Rabb, ya Khaliqu, ya Bari'u, yana karanta ta ƙafa 15 yaumiyan, wato kullum yana karanta ƙafa 15. Shamalahu lutfullah fid dunya wal akhirah, tausayin Allah, lutufi na Allah subhanahu wa ta'ala zai lulluɓe shi a duniya da lahira. Eh, ana kowa yana son lutufin Allah, ba don tausayi da lutufi irin na Allah ba, abubuwa da dama da sun faru da mu. To wanda yake son wannan sutura na lutufi na Ubangiji da zai zama Allah ya riƙa tausayin shi, ya riƙa taimakonsa, ya riƙa masa lutufi, to ya riƙa wato zikirin wannan suna na Allah ya bari'u ƙafa 15 kowane rana. Allah ya sa mu dace. Insha Allahu in kuna bibiye da shirin nan, za mu riƙa zaƙulo muku fa'idojin waɗannan sunaye na Allah, muna muku bayanin su a taƙaice da kuma fa'idojin da yake tattare. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sai mun haɗu a shiri na gaba.